An buɗe bakara dan a wata ruwa ce mai yawan munafiki ne. Kaji dan Allah, sallah irin wannan ne, wannan ai fitina ce, ko ba haka ba ne? Can zulhaja, ka ku rinka fassarawa da buƙata ta bauli. Zulhaja yana kan hanya zai je ya bar ruwa, yana kan hanya wataƙila zance za shi da daddaren nan, yana sauri, an gane, yana kan hanya zuwa zai buɗe kantinsa, ka gane, buɗe kantinsa zai je yanzu yanzu nan za dan kakkama, an gane, yana kan hanya zai je ya karɓo wani bashin sa da aka ce zai je ya karɓo. Duk wannan irin buƙata ta rayuwa, kuma ya shigo sallah a ce za ya awa guda a sallan nan, ka gane, irin wannan ya ka bar sallan nan malam, ta sai tafiyar ka, in ka je gida ka yi ka tafi ka je ka gama bukatunka. Shine wazul haja din da annabi yake nufi. Mahalli na bakwai, an gane, waje uzuri na bakwai da aka halatta wa mutum, taqsirul Imamu taqsiran muhillan. Idan liman kuma yana taƙaita sallah, taƙaita wanda yake lalata sallah, shine muhillan. Muhillan, taƙaita wanda yake lalata sallah, kamar me? Inda ma ba za ka iya riskar wajibi ba, baya yin tabbatar da wajibi, baya tabbatar da rukuni, yana ruku'u ya dago daga ruku'u, a kar ka bi shi sallah, ya kai sallah ka kai kadai irin wannan. Fa yajuzu lahu takhallufu, a nan ya halatta ya jinkiri an salatul jama'a, ba sai ya je sallar jami'i ba, amma idza lam yajid jama'atan gairaha, idan bai samu wani jami'in ba, inda wani jami'in sai ya tafi inda ba a wannan ainihin wulakantar da rukunin. Wa yusalli wahdahu, sai ya sallasa shi kadai, li yudrika alwajiba, dan ya riski wajibi. Me ya dalili? Li hadisin musii fi salatihi almutaqaddimi, saboda hadisin wanda yake wulakantar da sallarsa ɗin nan, wanda bai iya sallarsa ba. Kaga duk limamin da kaga baya cika rukuni, kar ka bi sallah. An gane, ruku'u yana yi zai dago, an gane, eh, yana sujada zai dago, rukuni babu shi, babu sallah, dumani na rukuni ce. To irin wannan shi ma kana da uzuri, sai ka ringa zaman ka, ka ringa sallarka. Farkon zuwa na garin nan Sharaɗa da na aure, na tadda irin wannan masallacin, sai na daina zuwa. Sai wani makoci na zo ce, me yasa ba ka zuwa? Sai na ce, to ai ni wallahi masallacin nan ne babu rukuni da ake cikawa, ba zan iya ba. To daga baya kuma na gano wani masallacin can akwai shi kuma makarancin Qur'ani ne na Malam Shu'aibu, shikenan sai muke zuwa kafin Allah kuma ya ba mu namu. Na fata an gane. Shi kuma za ka sai yana cika komai da komai, to kaga sai kai tafiyar ka can. To shine ka'ida. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam. Ina jin mun gama da wannan babi ko? Eh, sai mu tashi babu salatul jumu'ati. Wa alaikum assalam.
Misali ka ji kiran sallah, kana da ɗan uzuri, kafin ka gama kuma ka fito an sallame, kaya a gida.
Wani irin uzuri daga cikin waɗannan uzuran da ka ji guda bakwai?
A'a, misali yau na ban ɗaki ko na
Ai wannan shi ma an faɗa uzurin ne. Ai da ni abin da na ce uzurin dai, ni da abin da nake nufi.
Abin da nake nufi malam, akwai wanda zaka ji da an yi kiran sallah wani masallacin sai ka ji an yi sallah.
Eh, shi ma ba a so. An ce ana so a bayar da mutum 5, a bayar da minti 5, ko a ce aka ce gwargwadon mutum ya yi alwala, aka ce hayya raka'a biyu ma ta nafila, shi ma wannan gaskiya ba sunna ba ne. Ina in dai ba suna ganin kamar lokaci ya ƙure ba ne. Ka san akwai inda muwazzan zai kiran sallah daman lokaci ya dan ƙure, akwai inda kuma bai ƙure ba sai an dan saurara. Ina fatan an gane. Gaskiya sunna ana buƙatar in liman ya kira, in muwazzan ya kira, liman ya ringa dan saurarawa minti 5, minti akalla 10, inda an yi alwala a tau. An gane, ana yin kiran sallar sai aka tayar, mai yiwa wannan lokaci ne cinye musu. Kai kuma kafin ka tashi kake nufi ka je kai alwala, ko mutum ya shiga ban ɗaki ma ya tsugunno ya zo ya alwala sai ya ji an sallame, ya kana da uzuri mala. Ina fatan an gane. To amma kuma ya ba mamaki akwai masallacin kusa da wajen, sai ka je. In babu, gaskiya kana da uzuri, sai ka yi sallarka. Amma ko da ainihin wannan din ne, ka fita ka tafi masallacin, ina ganin zai fi falala, saboda wani hadisi da annabi ya ce duk mutumin da ya tafi masallaci yana zuwa sai ya tara an sallame, to yana da ladan sallan nan cikakke, ladan jami'in Allah zai baka cikakke, har sai da annabi ya maimaita su uku ma. Kana ji ma ana ta sallar ko za a sallame din ma tafi din, kana kan hanya ya kaji an sallame, karasa, in ka je kai sallar ka kai kadai, kana ladan jami'in nan cikakke, saboda wancan hadisin da annabi ya ce duk mutumin da ya tafi masallaci yana zuwa sai ya ji an sallame, yana kaga dai ai niyyar ka sallar. Bari mu karanta ko da ƙwaya ɗaya ne a cikin wannan.
Malam, to wannan fa inda aka ce ai sallah a gida aka fito masallaci. A'a, da laifi ko kuwa?
A'a, ba matsala mala, ai ruhusa ce ita, ruhusa kuma dan mutum ya fito sai a ce yayi laifi. Wai magana an ce ku yi sallah ana ruwan nan, Sai kuma sallu fi biyutukum, duk ana ruwan duk sai kuka fito. Kaga wata ba su gane ba ne, tun daga shi malam yana ƙara bayani, amma sun gane sai suka fito, su suka takura kansu. Amma dai Annabi ya ce Allah yana son mutane su ringa ɗaukar ruhusa, kamar yadda Allah yake son abin da aka ainihin wajabta muku kuka zo da shi. To abin da aka yi muku ruhusa ma, kar ka ɗauka dan an mara sauƙi ka ce to ai sauƙi ne aka mun, ni kuma bana buƙatar sa, ni bana buƙatar sauƙin. A wannan Allah baya son haka. Kamar yadda Allah yake tsananin son abin da ya tsananta muku din, abin da ya wajabta muku ku zo da shi, to yayin da ya sauƙaƙa muku ma ku karɓi sauƙin. Allah haka yake so a zo da to tunda Allah yana son abin nan, dan me ba za ku ringa karɓar sauƙin ba? Ku daina cewa mu ba ma buƙatar sauƙin, ai za mu iya, ai ba nisa, kaza kaza. Wannan akwai nau'i na jahilci, shi ma za ka ga akwai nau'i na bid'anci a irin wannan. An gane lallai da buƙatar idan kun ji an ce ku yi zaman kuɗin, kar ku ji wani ƙaiƙayi, ku yi zaman ku, zaman nan naku Allah yana son hakan. Sai ka fito, to gaskiya in irin wancan ra'ayin naka ne da cewa mu ai ba ma buƙatar sauƙin, mu ba ruwan mu, to kaga wannan bid'a ne, zaka iya samun sabo.
A ƙasar aka fi
Ina fatan ka fahimce ni, tunda Annabi ya ce Allah yana so, kalmar Allah yana son a zo da sauƙi in ya sauƙaƙa, kai ka ce ba ka son sauƙin, a ganin za ka iya samun sabo. Dan Allah kuna ganewa? Bari mu yi ƙwaya ɗayan nan. Min jawami du'a'in nabi ana Abdullahi bin Mas'udin, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu anhu, annan nabi ya qala, annabi ya ce, man qala, wanda ya faɗi astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, yaquluha thalathan, ya faɗe ta hasso uku, ghufira lahu, za gafarta masa. Wa in kana farra min az-zahafi, ko fallowa yayi daga yaki, kasan gudu daga yaki katin zunubi ne, yana daga cikin almubiqatus sab'atu ɗin nan in ba ku manta ba. Mutum ana yaƙi na musulunci ya gudu, to ko gudowa daga yaƙi in ya ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi so uku, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, Allah zai gafarta masa. Kaga shi ma sai a kiyaye. Sai dai akwai wata ruwaya da Albani ya nusatar, astaghfirullah alazim allazi, ka kiyaye azima ɗin nan bata inganta ba, ka ƙara sokawa, kaga nan ma ya babu ita. Ko akwai ruwa astaghfirullah alazim allazi, a sa kalmar azima, an gane, kai mata bracket a duk inda ka ganta, an gane. Albani ya bi wannan diddigin, ni na gani ya ce wannan ƙarin bai inganta ba, inda ya inganta shine kamar da suka kawo ana astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa.